Ina so ku sani cewa sanin words kawai, let's assume na ce haka, na ce cook yana nufin me? Dafa ko dafawa. Ko kusan cook yana nufin dafawa. To me ake dafawa? Abinci ne ake dafawa. So a nan cook kawai yana nufin dafa ko dafawa ko da Hausa. Sannan kuma sai na sake cewa okay, eat, E A T, E A T yana nufin eat da Turanci. Sannan sai na ce me yana nufin eat? Yana nufin da Hausa kamar a ce ku ci ko ci ko ku ci abinci. Good. So ka san ma'anan eat, ka san ma'anan cook. Sannan sai na sake cewa, na ce okay, clean, C L E A N, clean. Me clean yake nufi? Yana nufin tsaftace da Hausa, tsaftace ko kuma ka tsaftace. So clean yana nufin tsafta ko tsaftace, eat yana nufin ku ci ko ci, sannan kuma cook yana nufin dafa ko process na dafawa. Good. So tunda ka san wannan kalman, ya za ka yi amfani da shi? Shi yasa ko da zaka je ka haddace kamus ne complete, ka san ma'anan wannan wannan da ma'anan shi, idan baka san yadda zaka yi amfani da su ba, it's just like hadda ne kawai kake yi ba tare da ka san abin da ya kamata ka yi ba. Shi yasa tun a video na baya na canja abin. Zan kawo kalma ɗaya sun yi bayanin yadda za a yi amfani da shi. Shi yasa gaba ɗaya na canja system ɗin. Duk na ga mutane ba sa ganewa, sai dai ko ana tula musu abu ƙwaƙwalwa, amma ba san yadda za su yi amfani da shi ba, which is very wrong. So a nan cook, C O C O O K, muka circling nashi a nan. Wannan shine target namu, cook. Cook yana nufin dafawa ko ku dafa. Ya za mu yi amfani da shi? In kuka lura, duk kalmomin da na kawo su nan verb ne. Verb suna nufin kalma ne wanda a cikin jumla yake nuna action ko kuma state of being. Yana nuna aiki ko kuma state of being. Ban san da zan ce muku state of being da Hausa ba gaskiya. So aiki ne. Cook, it can be shi a cikin jumla yake. Wannan abun sai kun san part of speech, kuma part of speech sai kun shiga makaranta. So bar wannan. In a common layman, cook yana nufin me? Dafawa ko dafa. Tunda na san ma'anan cook yana nufin dafawa ko dafawa, a dafawa ko in short. To ya za a yi amfani da shi in multiple ways wanda zan yi Turanci da shi? Kamar yanzu misali za ka ce "I cook for myself." Myself. Wannan haka. I, ni, cook for myself. Ni, wato ni, I cook for myself. Ina dafa, I cook food. Bari in sa shi in this way. I cook food. I cook food for myself. I cook food for myself. Wato ni ina dafa abinci ma kaina. Kun ga wannan one way ne of doing, of saying, one way ne na cewa ni ina dafa abinci ma kaina. That's mean ba wanda yake dafa ma abinci. Amma me ta na nan? Cook in. Cook in ne yana nufin dafawa. So ni ina dafa abinci ma kaina, wanda shine ainihin action da yake faru, dafawa din. Na san ma'anan dafawa, ga yadda zan yi amfani da shi a Turanci. So na san dafawa ne kuma ga yadda zan yi amfani da shi, ina dafa abinci ma kaina. So wannan kawai sentence ne ko phrase ne wanda shi kadai ma an kai amfani da shi, mutum ya tambaye ka, so how do you, za ka yin question da cook din, okay? Kamar ce "Who cook for you?" So idan kana assumption in questions da answers akan wannan cook ɗin, abinda nake nufi, dole in kana da kasan word, ka yi assuming tambaya ko kuma answer da zaka bayar wanda ya shafi, wanda dai involving wannan cook ɗin. So ko da Hausa ne ka zazzauna ka yi tambaya, ka yi tambaya kawai da dafawa da dafa da dafawa, tambaya da ansa, tambaya da ansa, sai ka yi ƙoƙarin ka mai da su Turanci. To in ka san su, to duk tambayan da zai zo akan da ya shafi cook officially, zaka ga ka san majority abin da za yi, sai dai wani abu sabo ne ya zo. So nan ce "Who cook for you?" Wa yake dafa maka abinci? Ko ba sai na sa food din ba. Who cook for you? Na ga ce "Who cook food for you?" Amma yayi wani irin bambara. Sai ce "Who cook for you?" yana nufin wa yake dafa maka abinci, ko wa yake dafa ma dafawa din, wa yake dafa maka abinci. Kun ga question ne.
Sai ka ce I cook for myself. Za ka iya cire food ɗin nan. I cook for myself. Ina dafa abinci ma kaina ne. Alright, so cook a nan dai ya ɗaukan, da yake verb ne, yana ɗaukan state. Wani lokaci akwai present tense, akwai past tense, yana da tenses. Wannan gaskiya sai kun koyi ainihin abin da ake nufi da part of speech. A gurin da ku san tenses, abin da din shi verb da kuke gani yakan iya zamanto abin da ya faru yanzu ko an jima ko kuma nan gaba. That's present, past and future. Well, shi yasa shi wannan action din zai iya canja type, zai iya zama cooking process na cooking din kenan ko. So ba wannan ba, bana son confusing naku. Duk word din da ya zo, ka yi tunanin wani kalman da za ka sa, ka sa shi kawai a tsakiya, ka yi zauna ko da Hausa ne, ok, tunda ka san ma'anar shi, ka zayyano tambayoyi ko ansoshi da ya shafi. Misali, yanzu na san dafa ne, ina dafa abinci ma kaina. Wa yake dafa maka abinci? Shin idan an dafa abinci, me yake faruwa? Ina jin yunwa, zan ci abinci, dole sai na dafa. Duk abin da dafawa, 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 za ka rubuto, ka rubuto, sai ka yi kokari ka converting wannan sentence naka into English, sai ka gani duk abin da ya shafi wannan cook din ne, duk abin da ya shafi wannan abin ne. So I will be taking them one after the other, ina kawo misalan questions da answers da ya shafi wannan verb din da sauransu. So thank you very much. Wanda shiga makaranta sun magana, akwai ɗalibai na wanda already sun ma yi registration amma na missing number su, da Allah su mun magana.